Kar ka bari ko kar ki bari ko kar ku bari wannan sirri ya wuce ku a daren nisfu Sha'ban, wanda duk abin da mutum yake nema a wajen Allah, Allah zai tabbatar mai alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula liman nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, like, sharing zuwa ga yan uwa dan al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa. A yau mun taho muku da wannan fa'ida mai daraja da girma, wanda wannan fa'ida ana yin shi ne a daren nisfu Sha'ban, a daren nisfu Sha'ban, wanda insha Allahu duk wanda yake da wata damuwa, buƙata kowace iri ce a wajen Allah, to dama daren nisfu Sha'ban dare ne na amsa addu'a, wanda ba a mai da addu'a a wannan dare. To kar mu yi wasa da wannan dare, yana daga cikin lokuta masu girma na karɓar addu'a. To wannan sirri kuma sirri ne na wannan lokacin, tunda sirri ne mai wucewa na wannan daren watan Sha'ban. To wannan fa'ida bayan sallar Maghrib zuwa har alfijir ya keto, mutum zai iya wannan fa'ida a daren nisfu Sha'ban kenan, wanda Yasin ake karantawa ƙafa uku, amma duk ƙafa ɗaya bayan mutum ya idar da ƙafa ɗaya zai karanta addu'a, wanda zan sa addu'an insha Allah. Wanda bayan kowace ƙafa ɗaya na Yasin sai mutum ya karanta addu'a, wanda za mu sa muku addu'a a fuskan wannan ko a description insha Allah. Amma kuma mafi ƙarfi a wannan sirri, wanda ba za a ɓoye muku, baran ɓoye muku ba, wanda yake so ya ga abin mamaki akan duk abin da yake so a wannan dare da kuma wannan sirri, to kar ya makan shi rowa, tunda addu'an ana karanta, mutum zai iya karanta ta ƙafa ɗaya bayan kowace Yasin ƙafa ɗaya a wannan Yasin ƙafa uku kenan. To amma in mutum yana so ya samu ya ga abin mamaki, to ya riƙe duk mubin ya karanta wannan addu'a, zai zama zai karanta addu'an su a ƙafa 21 kenan. Duk mubin na Yasin ya karanta, tunda a kowane Yasin akwai mubin bakwai, to kowace mubin mutum ya zo ya karanta wannan addu'a, ya roƙi addu'an shi, ya ga abin mamaki alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.